Aliyu ya nufi makasar kwan ɗakin ya kashe kwan haɗe da maye gurbinsa da marar haske sosai. Komai bai zo kanta ba domin dama ta san baya son haske. A ƙa'ida kuma ta san cewa yau ne take fita daga girki, don haka bata ayyana komai ba. Ga mamakinta sai ta ji hannunsa ya sauka a gadon bayan.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman.
Da kuma ni Zainab Ismail Umar.
Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. Musamman ma da ya kasance Afnan tana bacci, bata jima da shiga ɗakin nata ba ta fito ta nufi kicin ɗin. Duk shige da ficin da Samira take yi, Bilkisu tana zaune a falon tana kallonta. Samira kuwa waƙoƙin Gwanja na habaice-habaice ta kunna tana bi. Sai da aka kira sallar la'asar sannan Bilkisu ta shiga ɗakinta domin gabatar da sallar la'asar ɗin. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 81. Daidai lokacin da ta idar da sallah ne bayan ta yi sallama kiran wayar Aliyu ya shigo wayarta. Ta ɗaga wayar tasa bayan ya amsa sallamar ta ce mata, "Kin yi abinci ne?" Cikin ƙasa da murya da alamar ɗan tsorace ta ce masa, "Dama jira nake in ji lokacin da zaka dawo, saboda kar na girka abincin ya huce." Sosai Bilkisun ta bashi haushi, don haka a cikin muryar haushin ya ce mata, "To ke sai na kira ki ke ba za ki iya kira na ki tambaye ni ba?" Ganin cewa ya ji haushi sosai ne ya sanya ta ta ƙara cewa, "Ka yi haƙuri don Allah, to yanzu me zan dafa maka?" Bai amsa mata ba, kawai sai ya yanke wayar. Hakan ne ya sanya ta miƙewa da sauri ta nufi kicin ɗin. Abincin da za ta iya dafawa cikin sauri a yanzu sai dai faten doya. Aliyu ko duk wani abu da za a yi da doya shi ma abocinsa ne, shi ɗin cikakken ɗan Zaria ne. Bilkisu bata ɓata lokaci ba ta shiga fere doyar. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa madaidaicin fate-faten doya wanda ya sha hanta da kuma ganyen ugu, sai ƙamshi yake yi sosai. Tana zaune a gefen gadonta mai take shafawa bayan ta fito daga wanka, ta ji ƙaran motarsa ya shigo gidan. Wannan dalilin ne ya sanya ta ta yi saurin shiryawa cikin riga da siket wanda aka ɗinka su da wani farin yadi wanda yake da ɗigo-ɗigon ja. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi wa Bilkisu ba. Ita da kanta Bilkisu ta san ta yi matsanancin kyau. Kai tsaye ɗakin ta nufa. A lokacin da ta je ɗakin, wanka Aliyu yake yi domin ta ji alamun ƙarar ruwa a banɗakin. A wannan lokaci ko Samira na kwance a kan gadon yayin da ta ɗora Afnan a kan ruwan cikinta. Sai yau ne Bilkisu ta ji zafin da Fatima take ji ta cikin labarin daga ƙarshe. Da ta ga Samira kwance a kan gadon Aliyu, kuma babban abin haushin ma shine bata cire mata zanin gadonta ba. Ta yi tsaye a ƙofar ɗakin tamkar wadda ta kayar da sarka. Har sai da Samira ta yi mata alamun ta fita da hannunta, sannan ta juya jiki a mace ta koma ya zuwa ɗakinta. Tana isa ɗakin nata kan gado ta faɗa ta fashe da wani irin matsanancin kuka, kukan da ita kanta bata san na menene ba, amma wani irin ɗaci take ji a cikin zuciyarta. Allah ya sa mama ta yi saurin yi wa Aliyu magana akan a raba musu gidan nan, domin ita dai gaskiya ba ta jin daɗin zaman nan a haka. Sai dai aka kira sallar magariba ne sannan ta miƙe zuwa toilet. A kan sallarta ta zauna har zuwa lokacin da aka kira sallar isha. Bayan ta idar da sallar sai da ta ƙara gyara tsakar ɗakinta. Tana ƙoƙarin mayar da hijabinta ne domin ta yi sallar isha'i ta ji ƙaran bugun ƙofarsa. Da sauri ta nufi wajen ba tare da ta ajiye hijabinta ba. Ba ta so ya ƙara bugu na biyu. "Barka da dare," ta faɗa a daidai lokacin da take buɗe masa ƙofar ɗakin haɗe da janye jikinta yayin da yake shigowa cikin ɗakin sosai kafin ya mayar da ƙofar ya tura haɗe da kulle ƙofar gabaki ɗayanta da ki. Ya riƙa binta da kallo cikin kayan da ta sanya waɗanda suka kwanta a jikinta haɗe da fitar da surar jikinta baki ɗaya. Kallon da Aliyu yake mata har tsoro ya bata, har ta fara tunanin ko dai kayan suna da wata matsala ne wadda Aliyu ya gani wadda kuma baya so. Shi ne ma dalilin da ya sanya ta har ta ɗan ja da baya cikin rashin yarda da kanta. "Baki ji dawowa ta ba ne?" Da sauri ta ce masa, "Na ji, har ma na je in yi maka sannu da zuwa. Shi ne na tarar da maman Afnan, dalili kenan da ya sanya na dawo." "Ya aka yi ni ban ganki ba?" Ya yi tambayar haɗe da kafe ta da idanu, yana nuna alamun bai yarda ba. "Lokacin kana wanka, amma wallahi na je." Yadda ta karasa maganar a tsorace sai abin da yake ji game da ita ya ƙara linkuwa fiye da da. "To me yasa baki jira na fito ba?" Wannan karin ƙasa ta da kanta tana wasa da hannayenta, alamun ba ta da abin cewa.
Aliyu ya nufi makasar kwan ɗakin ya kashe kwan haɗe da maye gurbinsa da marar haske sosai. Komai bai zo kanta ba domin dama ta san baya son haske. A ƙa'ida kuma ta san cewa yau ne take fita daga girki, don haka bata ayyana komai ba. Ga mamakinta sai ta ji hannunsa ya sauka a gadon bayanta haɗe da zuge mata zip ɗin rigarta. A wannan karan bai bata damar yin surutu ko haure-haure ba, cikin ƙanƙanin lokaci ya sauke abin da yake ji game da ita. Tabbas ta ji zafi, amma ba kamar wancan lokacin ba. Shi kan ban ɗaki ya shiga bayan ya ce mata ta kawo masa abincin da ta girka. Da ƙyar ta miƙe da zummar zuwa kicin ɗin. Tana buɗe ƙofar ɗakin ta ci karo da Samira a hakimce a falo tana kallon saitin ƙofar ɗakin Bilkisun. Fitowarta kuma bai sanya Samirar ta ɗauke idanuwanta daga kan saitin ƙofar ɗakin ba, sannan kuma ta bi bayan Bilkisun da kallo har zuwa lokacin da ta shiga kicin ɗin. Zargin da take yi ya zama gaskiya, hakika Aliyu ya kusanci Bilkisun ne, wani tuƙuƙi take ji mai maƙaƙi yana taso mata a cikin zuciyarta. Ranta ya ci gaba da ɓaci, wani irin abu ne wannan? Ita da kanta take tambayar kanta. Tabbas ta yi nadama da dana sanin bari da ta yi aka haɗa su gida ɗaya. Ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Fitowar Bilkisun daga cikin kicin ɗauke da tire mai kyan tsiya wanda ta shirya masa kayan abincin da ta girka masa akai, ya sanya Samira miƙewa ta tar Bilkisun a tsakiyar falon. "Karuwar gida, baki san kin fita girki bane, yar iska harja?" ta faɗa tana watsa Bilkisu wani mummunan kallo wanda dama tuni ta saba yi wa Bilkisu irin wannan kallon. Ta ɗora da faɗin, "Ranar girki na ba ke babu mijina da dukkanin abin da ya shafe ki, kuma haɗa shimfiɗar da kika bari yayi da ke ma yanzu ban yafe ba." Ita kanta Bilkisu sai take ji a ranta cewa sun aikata ba daidai ba, domin tabbas ta riga ta san cewa ta fita daga girki, yau ranar girkin Samira ce. Amma duk da haka kalaman da take faɗa mata suna matuƙar ƙona mata rai, sai take ji cewa ya kamata ta dakatar da ita da kanta, tunda dama kalwa ta san inna, inna ta san kalwa. Kamar daga sama, Bilkisu sai ji ta Samira ta hamɓarar da farantin da yake hannunta, wanda hakan ya sanadiyar zubewar abincin da ta ɗauko da kuma furut ɗin da ta yanka. A hankali Bilkisu ta ratsa gefe ya zuwa ɗakinta. Lokacin da ta shiga ɗakin nata, Aliyu zaune yake yana murza mai a jikinsa. Ganin ta shigo hannunta babu komai, Aliyu ya bi ta da kallo. Kallon wanda yake ɗauke da alamar tambayar ina abincin. Bai tanka mata ba har sai da ya gama shafa mansa, sannan ya mayar da kayansa. Daga nan ne ya tambaye ta me ya faru. Bata amsa ba har sai da ya sake maimaita mata tambayar cikin tsawa, sannan ta amsa masa cikin kuka tare da faɗin babu komai, ba abin da ya faru. Yawan kukanta yana matuƙar ɓata masa rai, shi ya sanya ya ja siririn tsaki tare da buɗe ƙofar, sannan ya fice daga cikin ɗakin. Bilkisu bayan fitarsa ta ƙara sautin kukanta da ƙarfi, ita da kanta take faɗa wa kanta ba za ta yarda da wannan al'amarin ba. Muddin Samira ta ƙara gifta mata ta hanyar ta, to za ta biye mata, tunda ita Samiran bata san tsoro ba. Lokacin da Aliyu ya fita zuwa falon, Samira ce tsaye riƙe da kwankwaso kamar dai dama tana jiran fitowarsa ne. Kasancewar ƙofar ɗakin a buɗe take, wannan dalilin ne ya sanya Bilkisu tana jiyo yadda Samira take zabga ruwan bala'i, har tana cewa an sace mata kwana kuma ita bata yafe ba. Duk faɗan da Samira take yi, Bilkisu bata jiyo muryar Aliyu ba, ko dai baya gurin ko kuma ya yi shiru ne ya ƙyale ta. Bilkisu dai bata fita daga ɗakinta ba har sai da ta yi sallar asuba. Har ya zuwa wannan lokaci kayan da Samira ta ɓarar suna nan watsa a wurin. Durƙusawa ta ta kwashe plate-plate ɗinta wanda suka farfashe ta zuba su a bola. A lokacin da take goge gurin ne Aliyu ya shigo, ko bata tambaya ba ta san cewa daga masallaci yake. "Barka da safiya," ta faɗa kamar ba ta so. "Kin tashi lafiya?" shi ma ya faɗa a hankali. Daidai lokacin ne Samira ta buɗe ƙofar ɗakinsa ta fito, fuskar nan a haɗe tana ta famar aika wa Bilkisu harara. Bilkisu kicin ta shiga, bata sanya suka ƙarasa ba. Wannan rana dai Bilkisu cikin kunci ta yi shi saboda habaice-habaicen da Samira take yi, ta kama wannan ta saki, ta kama wancan. Yau ma dai da misalin ƙarfe 5 na rana ya dawo kamar kowane lokaci ɗakinsa ya nufa. Yayin da Samira ta hau hidima da shi, ko da wasa Bilkisu ko hanyar ɗakin bata nufa ba. Sai da Aliyu zai tafi masallaci sallar magariba ne sannan ya leƙo ɗakin ya duba ta. Bayan ya duba ta ne sai ya kama hanya ya fita zuwa masallaci. Bilkisu na ƙoƙarin tayar da sallah ne ta ji Samira ta turo ƙofar ɗakin. Cike da mamaki Bilkisu take kallon Samira yayin da Samira take ƙare mata kallo, inda daga bisani ta ɗora da faɗin cewa, "Ina so in faɗa miki, a duk lokacin da Aliyu yake ɗakina to mijina ne shi. Ba na buƙatar in ga kina shishshige mishi, bare wai har ki dafa masa abinci. Abin da baki sani ba shine ni tun asali ma na tsane ki. Bare a yanzu da muke shiga rami ɗaya da ke, don haka ki taka a hankali ki bi ni a sannu, ki kuma riƙa hankali da ni, idan ba haka ba za ki da na sani a rayuwarki. Banza ballagaza ɓarauniyar kwana."
Bilkisu dai kawai kallonta take yi ba tare da ta ce mata komai ba. Haka Samira ta riƙa faɗa mata baƙaƙen maganganu ta gama ta fice daga ɗakin. Har a cikin sallarta tunanin maganganun da Samira ta faɗa mata take yi, musamman ma kalmar karo da take yawan gaya mata. Masahil wani shiri ne da yake ɗauke da saƙo na faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sunana Musahil, na kasance ni ne babba a gidanmu, idan ka cire yayata mace ƙwaya ɗaya, wadda take aure a wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasarmu. Na tashi cikin maraici domin na yi rashin mahaifina tun ina da ƙananan shekaru. Mahaifina ya rasu ya bar ni tare da ƙannena maza guda biyu da kuma ƙanwata wadda take autarmu, ita ce mace ƙwaya ɗaya. Hakan ne ya tilasta min zagewa wajen nema. A kodayaushe cikin faɗi tashi nake, har na faɗa harkar koyon gyaran mota yayin da na fara gyara a wani gareji.
Abokina, wannan yaron naka yana da ƙwazon aiki.
Tabbas, ina matuƙar jin daɗin zama da shi. Ga shi da ƙwazon aiki kuma ga shi da riƙon amana, yana da matuƙar basira. Kullum haka nake zuwa in je in dawo. Ƙaramar ƙanwata mai suna Asma ita ce 'yar autarmu.
Sunana Asma, na kasance ni marainiya ce tun ina da ƙananan shekaru mahaifina ya rasu. Duk da kasancewa ta auta, sai dai maraici bai yi tasiri a gare ni ba. Kasancewa ina da yayi maza guda uku masu zuciya, tun suna da ƙarancin shekaru suke faɗi tashi a kaina ni da mahaifiyarmu.
Bani da buri har kullum shine na ga na faranta mata tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta. Kasancewar mahaifinmu ya rasu ya bar mu tare da 'yan uwana waɗanda muke uba ɗaya, wanda ake kira 'yan uba kenan a Hausance. Kullum mahaifiyata tana yi min addu'a duk safiya idan zan fita, haka kuma in na dawo. Dukkanin abin da na lalubo na zo da shi, mahaifiyata na karɓa ta sanya albarka. Ita da kanta a kullum tana nan cikin fafutukar ta ga ta rufa mana asiri. Masahil wani shiri ne da yake ɗauke da saƙo na faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Zai ci gaba da zo muku akan tashoshinmu guda uku kamar haka. Ga masu buƙatar sauraron wannan shiri kai tsaye, za su iya danna mana subscribe akan tashar mu mai suna Algaita Media TV ko Farin Ciki Hausa Novel, ko kuma a tashar mu wadda muke koyar da abubuwan da suka shafi kwamfuta, Saminu Algaita. Kada ku manta da sunan shirin Musahil. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media tare da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.
Zuciya ya sai a jikin takobi ko adda, yau ni ake ta wasawa, zafin ya wuce bugun sanda. Zuciya.